Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na Ciki da Gaskiya. A wannan makon muna ɗauke da ci gaba da gangamin wayar da kai akan illar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suka gudanar, wanda aka gudanar a makarantun gaba da sakandare guda biyu da suka hada da makarantar kimiyyar jinya da ke Gusau da kuma makarantar CIS, dukkaninsu a Gusau, inda aka faɗakar da ɗalibai masu karatun sha'anin kiwon lafiya akan illar da ke tattare da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma matakan da ya kamata a ɗauka don kauce ma wannan matsalar. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kaya.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Wannan dai kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ne na jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin wakilan ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ke gudanar da gangamin wayar da kai akan yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a kwalejin kimiyyar jinya da kuma kwalejin kiwon lafiya, kimiyya da fasaha da ke Gusau. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara da sauran muhimman masu ruwa da tsaki sun gudanar da maƙala akan illar da ke tattare da amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba da kuma haɗarinsa a cikin al'umma.
A taƙaice kuma a ƙarshe, ina tabbata muku cewa dukan mu da muke nan as committee wanda yake ƙarƙashin jagorancin Her Excellency First Lady of the State, gaba ɗayan mu duka ba za mu iya shi ya kawo mu nan domin mu nemi gudunmuwan da za ku iya ba mu, ku zama informed da abubuwan da ya kamata ku sani, sannan ku taimake mu a wurin abin da ya dace mu samu drug free society. Daga cikin gudunmuwan da muke iya badawa akwai emotional support, musamman ga waɗanda suka riga suka fada shaye-shaye. Akwai emotional support da suke buƙata daga gare mu ba tare da discrimination ba. In mutum na shaye-shaye yana buƙatar kusa, in kana iyawa ka jawo shi, ka ba shi shawara, duk abin da za ka yi ya kauce wannan shaye-shaye. Sannan ku yara ne, kuna da lokuta da yawa, ku ƙirƙiri abubuwan da za su hana ku da 'yan uwanku faɗa shaye-shaye. Ku ƙirƙiri wasanni waɗanda za ku dinga yi tsakaninku, waɗanda duka suna kaucewa daga shaye-shaye. Ku yi aiki tare da uwaye da malamai. Duk lokacin da kuka ga irin waɗannan abubuwan, ku jawo hankalin iyaye ko malamai ko wasu magabata domin a samu a ɗaukar mataki da ya kamata. Sannan kuma mafi muhimmanci, ku zama role model, musamman ku da kuke karatun lafiya. Shaye-shayen ɗayan ku zai iya illa ga dubu fiye da shaye-shayen wannan ba, saboda kuna da wasu damammaki da ba kowa yake da shi ba. Duk lokacin da kuka fada shaye-shaye, illar da za ku yi ma al'umma ta fi illar wanda maybe zai mata. Abu mai muhimmanci, kada ku yi shaye-shaye, kuma kada ku ma yi tunanin fara.
Akwai marijuana, wiwi kenan ko, da sauran wasu illicit drugs. So in muka kama mutum da kurkura, za mu kai shi kotu, saboda ba herbal drugs ne ba, maganin gargajiya ba ne ba. A cikin shi an ƙara magungunan da ne hukuma ta hana a yi amfani da su. So da wannan nake kira da ku, an ce in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ko rashin haƙuri da gaggawa ne Marasa ilimi suna jin tsoron ɗaukar su aiki, kada su cinye musu kuɗi tun daga sun fi su ilimi da wayo. But dole a yi creating wani state health policy da zai enforce each and every medical personnel. Ku after graduation ya kamata ce kuna da standby job waiting for you. To na san da za ta yi sponsoring na bill wadda duk wadda aka samu unprofessional a wajen sai da magunguna a kama shi, because kun ga mu a NAFDAC, we regulate the products, but we don't regulate the practice. The practice is being regulated by PCN and the State Ministry of Health. Amma wallahi abun takaici, that is what is been killing the country. Da yara suna yawo wai ba aiki, amma ba shi ba. To wannan shi yake leading to drug abuse, misuse and all sort of malpractices. Ko ba?
Lokuta da dama ana samun pharmacist, sai ku gan shi a cikin cell ɗin NDLEA duk da wannan license. Me yasa? Komai yana da doka, yana da ka'ida. When you are ethically wrong, you will be punished. So don't be carried away that I'm a registered nurse. Akwai limitations and consequences used to be very detrimental. Shi yasa za ku ji lokaci da dama za ku ji an ce da likitan nan da pharmacist ɗin nan ba sa shi, ya yi prescription ya dawo da shi, ya ce wai kaza da kaza ba sa haɗuwa, ba a kaza, ba a kaza. Idan mun yi respecting ɗin juna, kowa ya respecting ɗin kowa, to za ku ga yadda al'amura za su tafi. Kuma one thing with our this thing, even though wannan is between us, za ku ga idan mutum relative ɗin shi ya zo, attitude ɗin yana canzawa. Za ku ga yadda ake teamwork, ya zani kaza, ya kaza, ya ka gani, so what is the better alternative, better options for this and that? So da Allah, let's stick to our ethics. Idan mun karya doka, doka za ta yi aiki kanmu duk da profession ɗin. Za ka ga inda za a karanta ma ga limitation na profession ɗinka, sannan kuma this is where you are wrong and this is the punishment that will be applied to you. So dan Allah mu kiyaye. Then another thing da nake so in yi kira gare mu shine, some of us are aware that akwai wata ƙwaya da take yawo ana ce mata sabaya. Yawwa, yawwa, steroids suna da wani side effect wanda in ka zo as a healthcare provider ya kamata ka san shi, ka faɗa ma client ɗinka, maganin nan da zan baka, so idan mun sha shi ya wuce ƙa'ida, yana haifar da immune suppression. Sannan bayan haka, a cikin side effect ne muke samun yana lightening din skin. Bayan lightening din skin, sannan yana sa a fashe ko a yi girma. So waɗannan su ne desired side effect. Akwai matar da muna da labarinta, ta sha ta samu kiba, ta yi fari, amma ta yi losing auditory nerves. Yanzu da yaro ya yi ihu ya ƙara, za ta suma. In za a saki wani abu ya ƙara ƙasa ya faɗi, za ta suma. So don Allah, na san a unguwarku da yawa akwai waɗanda yanzu sun riga sun yarda da ku saboda karatun da kuke, kuna zuwa clinical posting, you know so many things, kuna bayarwa ana sha ana warkewa, kuna sa setting line, kuna ƙararwa ana warkewa, an yarda da ku. To don Allah ku faɗa musu gaskiya. Yawwa, ku sani cewa in kun faɗi gaskiya kun sauke nauyin ku.
Shekara 5, shekara 15 ɗaurin rai da rai. Akwai kura ko ba kura? Duk wanda ke aikin lahiya, he used to pass this line. Na me ke faruwa idan mutum yana yin shaye-shaye? The last thing da zan ce muku shine a nan, this issue of drug abuse, in yanzu na ce kowane mai rufe idanu ne a nan gurin, ya yi tunani a unguwarsu, a gidansu, a zuri'arsu, a makwabtansu, wa ya sani wanda ke shaye-shaye? Ina ganin duk cikin mun ba wani ba zai da sunan mutum ɗaya ba. Yana yiwuwa haka nan? Akwai wanda bai iya kawo sunan mutum guda wanda sai na shaye-shaye? Ni dai na san 10. In yanzu na ce mu rufe idanunmu na hannunan da ke sama, na ce kowa ya rufe idanun shi nan gurin, Na minti 2, abin da ɗaya nake so ke ko ni ki yi tunani, wani wanda ka sani wanda ke shaye-shaye, in muka gudanar da fara bin layi layi, sai ka ji wani ce ta sallah, Kande, Mani, Mantau. Akwai su ko babu su? So this is a danger da muke ciki yanzu a society ɗinmu. Ni as a lawyer, the only thing I can say is that ku da Allah ya ɗora mu nauyi, kuna da two roles to play. Number one, positive counseling. Number one, menene? Positive counseling. Idan ɗan ƙwaya ya zo wurinka, ka tabbatar da ɗan ƙwaya ne, muka ce ɗan ƙwaya wanda ke abusing drugs, yana kashe kai ne, yana kashe rayuwa ta, and don't do it. The hands of law na NDLEA, the hands of law suka ce is very long.
Yes, it will catch you.
It will catch you anywhere. Suka ce rana 100 ta ɓarawo, rana guda. Kuma muna nan zanne, abin da ɗaya aikin mu a kawo ka, mu karanta ma alƙali, mu ba da shaida, a kai ka gidan yari a ƙargame. Iyalinka sun yi hasara, kai ka yi hasara. Kada Allah sa wani ya samu haka. Specifically, Her Excellency ta ce this year's program was to be conducted in School of Nursing. Ba mu san wisdom ɗinta ba.
Allah ku ya appreciate it da
Ba mu san wisdom ɗinta ba. But when we are started planning, sai muka she has a wisdom. Idan muka diba health indices a Nigeria, ana cewa every 300,000 people suna da one medical doctor. Idan ka diba indices na nursing, shi ma that numerous number of people suna da one nursing. Idan muka yi sensitizing ɗin society ɗin mu can be clean. Don haka a madadinta da team ɗinta da muke tare da su, muna ma Excellency godiya, domin mun san duk muka sensitizing one single nurse, mun tabbatar da mutum kusan 100,000 muka taimaka musu zanna lafiya. Allah ya saka mata da alheri. Wallahi mutanen da kuka gani da su da 'yan sanda da DSS, yanzu har da Hisba, suna jin daɗin su kama irin ka da iri na mun yi laifi. Kun san ko don me? Ana tunanin mun yi kowa sanin doka. Ina kuri da nursing profession fiye da medical profession, because kuna cikin profession da kuka yarda da ethics. Kamin mu ɗan boko mu yi breaking ɗinku, let me use this word, kamin mu ɗan boko mu yi breaking ɗinku mu fara shiga cikin nursing science and whatever. Shi yasa ake cewa mata suna da nasu wisdom. Ita wisdom na Her Excellency for us to come here, ga na ta hitowa kaɗan kaɗan. So we want to see changes. These people that are going to leave this school in kun ƙare, we want idan kuka shiga into the community, mu ga changes. Let the people of Zamfara felt School of Nursing su registrar sun sako muna sabbin mutane masu nagarta, masu son su zauna lafiya.
Wasu daga cikin shugabannin makarantun sun bayyana gangamin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da yaba ma uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin. Da wannan ci gaban, ana sa ran samun raguwar tu'ammali da magani ba bisa ƙa'ida ba, musamman a tsakanin ɗalibai a cikin jihar.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Haka kuma an gudanar da tattaki duk a cikin gangamin na wayar da kai akan illar tu'ammali da miyagun ƙwayoyin a wuni na uku, inda aka soma daga shataletalen Freedom Square zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, inda aka faɗakar da ilmantar da al'umma akan haɗarin da ke tattare da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, dukkaninsu a ƙarƙashin jagorancin wakilan ofishin uwar gidan gwamnan.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara.
Bikin, wanda kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara ya shirya, na daga cikin bukukuwan da aka tsara na ranar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta duniya na shekara ta 2026. Gangamin, wanda ya soma daga shataletalen Freedom Square zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, an gudanar da shi a ƙarƙashin jagorancin wakilan ofishin uwar gidan gwamna. Shugabar kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta jiha, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda aka wakilta a wajen taron, ta jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da samar da dukkanin ababen da suka wajaba domin kawo ƙarshen shaye-shaye a cikin al'umma.
Irin wannan rana ita ce ranar da ke taimakawa wurin kare matsalolin shaye-shaye, saboda wannan rana tana faɗakarwa waɗanda ba su sani ba su sani, wanda kuma suka sani su ƙara sani. A koda yaushe ofishin matar gwamna, Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal, Giwar Gamji, shirye take da ta ba da goyon baya 100% ma irin waɗannan al'amura. Kasancewar ta uwa tana da yara, ba za ta so ta ga cewa yaran jama'a suke wakilta a Zamfara sun samu irin wannan matsaloli ba.
Kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Matthew Adediran, da sakataren zartaswa na hukumar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama ta jihar Zamfara, Habibu Yalwa, sun lissafo wasu daga cikin haɗurran tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da illar da yake haifarwa a cikin al'umma.
Duk wani wanda yake da ruwa da tsaki da hannu ga wannan yaƙi, dole ne mu jinjina mashi. Saboda haka, a madadin ita shugabanmu, wakilan da muke da sunan ne, muna jinjina musu, muna godiya ga kowa da kowa. Kuma Allah, abin da muka so shine yaƙin nan kada ya tsaya ga wannan rana wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. A'a, ya zama kuma manufa daga wannan rana ta watan Yuni na 26 zuwa watan Yuni na 26 na shekara mai zuwa. Idan muka zo nan ne wajen mai girma Sarkin Katsina Gusau, muna da abubuwan da za mu iya faɗi na nasarorin da muka samu.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda sakataren masarautar Sambo A. Sambo ya wakilta, ya bayyana gangamin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da yin kira ga iyaye da maga'isa da a ko da yaushe su riƙa kulawa da kai da kawon 'ya'yansu domin amfanin kowa da kowa.
Abdulkadir Ibrahim Bello na biyu, ina tsaye a madadin shi, so ya ce in sanar da ku wannan rana ce da yake alfahari da ita. Sannan kuma wannan ƙungiyar NDLEA sun sani, musamman kwamandan ya sani, mai martaba yana nan yana effort, kuma insha Allah na san jaruman Gusau, Her Excellency Huriya Dauda Lawal, za ta ba da goyon baya. Muna nan muna proposing sai an samu rehabilitation center a Zamfara State, insha Allah. Bisa ga wannan, mai magana MC ya gabatar, the late Emir Alhaji Ibrahim Bello OFR, Allah shi ji kanshi, yana ɗaya daga cikin sarki da ya kira dukkan yasa aka tara mai uwayen yaran da ka shaye-shaye, ya ce kowane uba ya zo da ɗan shi. In ya zo da ɗan shi, za a gaya mai, in dai bai ji maganar uba ne ba ya daina, to idan jami'an tsaro suka tashi suka tafi da shi, kan ma ya ce yana biɗar ya ga ɗan shi. So on those days, wannan lokacin duka ɗaukar su muka yi, masarauta ta yi sponsor ɗin su, muka tura su rehabilitation center Kaduna, Katsina, wasu ma har Ibadan muka kai su. So bisa ga wannan, inda na ƙara tabbatarwa da cewa NDLEA Zamfara Command kun yi nasara da kuka samu jaruma wanda take mai jajircewa, duk abin da za ta yi game da kula da uwayen yara Wallahi na san za ta yi bi izinin lahi Huriya Dauda Lawal. Sannan kamar da kuka sani, masarauta a shirye take, za ta ba kwamiti goyon baya, duk support ɗin da ya kamata ta bayar za ta bayar.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Masu kallon mu, duka-duka iyakacin abin da ya sawwaka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Balada na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara.